أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka kasance kuna bibiyar wannan shiri duk ranar Alhamis mai suna Hukunce-hukunce a cikin addinin Musulunci. Muna gode ma Allah ta'ala da ya sake kawo mu irin wannan sati, daren Juma'a mai albarka. A kafin mu fada cikin wannan shirye-shirye kai tsaye, kamar yadda muka sani, a kowane sati baƙonmu da ke mana wannan, da ke bayani akan wannan shiri din shine Hujjatul Islam Sheikh Ibrahim Abdullah. Algat Malam, sannunku da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Za mu so mu ɗan yi wa masu kallo 'yar matashiya kafin mu ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Kamar yadda muka sani, muna cikin wata ne na haihuwar Sayyidatun Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, diyar fiyayyen halitta, shugaban matan duniya da lahira. To za mu so kaɗan jin kaɗan daga cikin bayani na ita Sayyida Zahra, saɓanin wanda muka ji baya na shahadarta. Wannan al'amari ne na magana kan haihuwar Sayyida Zahra. Allah shiga malam, kamar yadda muka sani, wannan wata wata ne na munasaba ta haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Da ni da masu kallonmu za mu so jin wani abu daga cikin matsayi ko kuma bayani kan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Na'am, gare ku, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
To alhamdulillahi, wata da ya gabata da kuma wasu kwanaki daga farkon ainihin wannan watan kwanaki ne na shahada ta Sayyida Fadima alaihassalam. Sannan kuma shi wannan wata ɗin da muka sani na Jumadal Akhira wata ne na haihuwar shugabar matan talikai Sayyida Fadima, 'yar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To abin da yake shine cewa sanin kamar yadda yake shahararriyar magana cewa an haifi Sayyida Fadima alaihi salam ranar 20 ga ainihin wannan wata ɗin. To abin da muke so mu taɓo a cikin wannan zama ɗin shine ainihin ita sunanta Sayyida Fadima, wato Fadima Da ainihin mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya mata. Littattafai da dama na makaranta ta Ahlul Baiti da makarantar Ahlus Sunna sun rawaito dalilin da ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambace ta da wannan suna Fadima. Wato kamar yadda muka sani, ayar Ƙur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya faɗar magana wacce take son ransa ne. Duk abin da ya faɗa, to Allah ne ya masa wahayi ya faɗa. Don haka wannan suna da Annabi ya kira yarsa Fadima da shi, wato suna ɗin Fadima shine asalin sunanta. Sauran sunaye ɗin laƙabobi ne da kuma alkunyoyi. To shi wannan asalin suna ɗin na tafiyayyen halitta ya yi bayani, ya ce dalilin da ya sa na sanya mata wannan suna gashi. Littattafai da dama, kamar yadda muka faɗa da farko, sun rawaito wannan riwaya ɗin. Na farko zan faɗi ainihin littattafai da suka kawo wannan riwaya ɗin. Daga cikin waɗannan littattafai akwai Khatibul Baghdadi, ya rawaito a cikin littafinsa Tarihu Baghdad, juz'i na 13, shafi na 331. Sannan akwai Almuhibbu Tabari, shi ma a cikin littafinsa Zakhairul Uqba ya rawaito a cikin a shafi na 100, a shafi na 16. Nisa'i ma ya rawaito a Nurul Absar, shi ma wannan hadisin ya zo a shafi na 191. Akwai Yanabi'ul Mawadda, shi ma wannan littafin a cikin shafi na 194 wannan riwaya ɗin ta zo. Hakanan Alhafizul Gasani ko kuma Gassani ya rawaito shi ma a cikin littafin Khawarizmi, shi ma ya rawaito a cikin Maktal.
Sannan Imam Hussein kenan.
Eh, na'am, a cikin Maktal. Waɗannan mutane da muka faɗa malamai ne na makarantar Ahlus Sunna. Littattafansu kuma littattafai ne na makarantar Ahlus Sunna. Mu kuma littattafanmu, abin da ya sa mun kullum muna maimaitawa, me yasa muke faɗa wannan? Don mu ce wannan maganar da ake gayawa sai da Fadima, wasu suna ƙoƙarin su nuna cewa kamar Shi'a ne suke wuce gona da iri suke faɗar wannan. Muna so mu nuna wa al'umma cewa ita wannan magana ɗin da muke faɗa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya faɗe ta, kuma littattafan da aka yadda da su a makarantar Ahlul Baiti da kuma makarantar Ahlus Sunna duk sun kawo wannan riwaya kuma ta inganta a wajensu. Na'am, tana iya yiwuwa a wata hanya daga cikin hanyoyin da aka rawaito riwaya, misali ita wannan riwayar ya zama na an wane, an wane, an wane, an wane, a cikin wannan silsila din ya zama na babu wani, ko riwayar ta zama marfu'a ce, wato an ɗage wani da bai yi zamani da Annabi ba ko bai yi zamani da wannan sahabin ba, a ji ya ce ya karɓo daga wane ya ce kaza. Kaga a bisa ilimin hadisi ana ganin cewa wannan nau'i ne na rauni na riwaya. To wannan hanya ɗaya kenan, saboda wannan hanya ba za ka ce hanyar ita riwayar mai rauni ba ce. Zai wa akwai wata hanya kuma daban, an wane, an wane, an wane, shi kuma har zuwa kan Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita riwaya ɗin ta dangane, babu matsala a cikin sanadinta. To ba wai sanadi guda ɗaya ba ne, sanadojin hanya an wane, an wane daban-daban ne, suna nan da dama. Riwayan nan kuma ita ce. An karɓo daga, akwai riwayar wanda ya karɓo daga Amirul Mu'minin alaihi salam, kaman kenan na Khawarizmi, ya dangane da Imam Ali alaihi salam. Hakanan shi ma a Zakhairul Uqba, shi ma ya dangane an wane, an wane zuwa kan Imam Ali alaihi salam. Ita kuma wannan riwayar da za mu karanta, na'am, wannan riwayar da za mu karanta ta cikin Yanabi'ul Mawadda, Yanabi'ul Mawadda shi kuma daga Abu Huraira ya karɓo an wani da sanadinsa an Abi Huraira qal, yake cewa qala qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam innama sammaitu ibnati Fatima li'anna Allah fatamaha wa dhurriyyataha wa muhibbiha 'anil nar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa ba dan komai na sanya wa wannan suna ‘yata, wannan ‘yata na sanya mata Fadima ba sai dan abu. Wani abu ne? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ‘yanta ta, babu ita ba shiga wuta. Wato in kana so a duniya a ce maka wace mace ce ya aljanna, kai tsaye ka ce Sayyida Fadima alaihi salam, yar manzan Allah. To su dan saboda ita a kan kanta ‘yantacciya ce, naman jikinta Allah ya haramta wa wuta shi. Annabi ya ce saboda haka na sanya mata Fadima. Saboda me? Allah ne ya ce sanya mata wannan sunan saboda Allah ya ‘yanta ta daga wuta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wa zurriyataha, haka nan zuriyarta Ahlul Bait, su ma Allah ya ‘yanta su daga shiga wuta. Sannan ba nan ba, masu ƙaunar Sayyida Fadima. Can mun ji a baya ai hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama inda ya magana akan cutar da sayyida, inda ya magana akan fusata sayyida, inda ya magana akan ɓata wa Sayyida Fadima. Nan kuma yana magana to soyayyarta kuma idan ƙiyayyarta ɓata mata fusata ta zai kai mutum wuta, to ita kuma soyayyar Sayyida Fadima aljanna take kai mutum. Don haka bishara ce ga duk mai ƙaunar manzo sallallahu alaihi wa sallam, ga duk mai ƙaunar Sayyida Fadima, cewa ita daman sunanta rahama ne ga al'umma. Saboda mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sayyida yantacciya, babu ita babu wuta, sannan zuriyarta ma babu su babu wuta. Haka nan mu ma masoyansu, masoyan sayyida, insha Allahu ta'ala babu mu babu wuta saboda alfarmar Sayyida Fadima. Allah ka azurta mu da soyayyarta a duniya da lahira saboda albarkacinta.
Masha Allah. Allah shiga ta malam, mun gode da wannan shimfiɗa haka. To masu kallon mu, daga wannan shimfiɗa ɗin za mu faɗa kai tsaye cikin shi wannan magana tamu da wannan shiri namu na hukunce-hukunce a addinin Musulunci. Allah shiga ta malam, kamar yadda a baya muka yi maganganu kan bayani kan tsarki, yana nufin tsarki yana nufin alwala, wanka, taimama da taimama. An yi bayani daidai gwargwado kan shi abin da ya shafi waɗannan taimama da kuma ita alwala. Amma yanzu za mu so mu ji ci gaban bayani akan shi wanka ɗin. Me ake nufi da wanka? Sannan kuma ya ake yin shi wanka ɗin?
To kamar yadda muka ji yadda kuka gabatar shine cewa mun ɗauko bayanin mutum farko akan idan ana magana tsahara. Mun yi bayani a farko akwai abin da ake ce masa tsahara ma'anawiya. Tsahara ma'anawiya ita ce wannan tsarki kala uku ɗin. Na farko alwala, akwai abubuwan da sun gabata in suka samu mutum to idan zai yi ibada ko kuma ayyukan da sharaɗi ne sai an yi alwala, to sai ya alwala. To akwai kuma abubuwan da suke sawa ya zamanto cewa shi kuma mutum ba alwala zai ba, wanka ne ya kama shi. Shine malaman fiƙihu suke bayani akan muna da alhadath, da Hausa akan ce masa kari, ko ba haka ba? Ban san me za mu ce ba kare din ba. Ala ayi halin shi alhadath din shine suke kasa shi kaso biyu. Akwai alhadathul asghar, akwai alhadathul akbar. Akwai kari ƙarami, akwai kuma kari babba. To kari ƙarami shine wanda muka gama, wanda yake ainihin sanyawa a yi alwala.
Haka.
Shi kuma kari babba, alhadathul akbar, shi kuma ba alwala ake yi ba, wanka ake yi.
Na'am. Haka.
To idan muka ce wanka, wanka a shari'a, in dai wanka na shari'a ne, ba fa irin wankan da mutum zai je ya ɗau soso da sabulu ba ne, kuma ya ɗau ruwan da ya ga dama, kuma ya yadda ya ga dama.
Haka.
Ba haka yake ba. Shi wanka idan aka ce a shari'a, wanka na shari'a, to ana nufin wani nau'i ne na wanka wanda shari'a ta wajabtawa mukallafi sakamakon wasu abubuwa da suka same shi.
Haka. Na'am.
To kafin mu je sakamakon, akwai wa masu kallonmu da suka taɓa ainihin turo da tambaya akan cewa ya ake yin wanka.
Haka. Gaskiya ne.
To sai zamana mun ba su amsa a gurguje a ƙarshen lokaci. To a yanzu idan har Allah ya sa suna tare da mu, ga ainihin muna ƙoƙarin bayaninsa za mu daidai gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sawwaƙe.
Insha Allah lazim.
Da farko, kamar yadda muka faɗa, shi wanka ɗinnan idan an ce wanka na shari'a, to wanka ne yadda ake yin sa da wata sifa daban sakamakon wasu abubuwa da suka samu mutum ko kuma mutum ya yi.
Haka.
Yadda ake yi wannan shine ake ce masa wanka. Shi kuma yadda ake yin wanka ɗin, idan mutum ya zo, muna da wankan kashi biyu. Mun taɓa bayani akan alwala.
Na'am.
Muka ce alwala muna da nau'i guda biyu. Akwai alwudu'ul irtimasi, akwai kuma alwudu'ul tartibi.
Tartibi. Na'am.
To shi ma wanka haka yake. Muna da
Tartibi.
alghusulul tartibi, muna da kuma alghusulul irtimasi.
Irtimas. Na'am.
Wanne ne alghusulul tartibi, wanne ne kuma alghusulul irtimasi?
Na'am.
Alghusulul tartibi shine mutum idan ya zo wanka, idan ya kama, ba mu faɗi me yake sa wanka ba, mu faɗi dalilin da zai sa a yi wanka ba.
Na'am.
Amma yanzu za mu faɗi wankan, daga baya kuma sauran bayanai sai su biyo baya.
Na'am.
Idan ya zamanto cewa mutum zai wanka, tashin farko sai ya kasa jikinsa kashi uku, ba wai ya ɗau abiya ainihin tsaga jiki ko ba ka ba, a'a, muna nufin ya ɗauki jikinsa a matsayin ya kasa shi kashi uku.
Tsagawa. Mm.
Misali, idan ya ɗauki kai da kansa da wuyansa, kashi ɗaya kenan.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya ɗauki daga tsakiyar jikinsa ya tafi ɓangaren dama har zuwa ƙasa, ɓangare ɗaya ke na biyu kenan.
Mm. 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 Mm.
Kashi na uku kuma wannan ɓangare na hagu ɗin.
Mm.
Kaga an kasa jiki uku kenan, ko ba?
Mm. Wato kamar dai daga saman kaya zuwa wuya, kaso na ɗaya kenan.
Zuwa wuya, kaso na ɗaya kenan.
Sai ɓangaren dama, ƙirji ne za a tsaga biyu har zuwa ƙasa.
Ɓangaren dama daga nan za ka tsaga zuwa ƙasa, yana ɓangaren dama, kashi na biyu kenan.
Wannan ɓangaren dama, wannan ɓangaren yana ɓangaren hagu.
Ahsantu, barakallah, shine kashi na uku.
Shine kashi na uku zai zama. Yawwa.
Wannan idan mutum ya haka, to ya kusan ya, wato ya kusan ya zama ce to, domin in mutum ya riga ya kasa jikin nasa kuma bai wanka ba, kaga ba a yi komai ba kenan.
Mm. Na'am. Mm.
Wato idan mutum yana son hanya muke son mu faɗa mai sauƙi, in dai mutum ya kasa jikinsa haka, to in ya zo sai ya fara wanke kashi na farko.
Mm. Mm. Mhm.
Shi kuma wanke kashi na farko ɗin nan, sau nawa za ka zuba ruwa?
Haka.
A'a, ba a ce ga adadin ko sau ɗaya, a'a, kawai za ka wanke ka cuccuɗa ruwa ya kai ko ina.
Mm. Mm.
Kashi na farko kenan.
Mm.
Shine kai, kuma wuya yana cikin kai.
Haka.
Sai ɓangaren dama.
Mm.
Idan mutum ya zo ɓangaren dama ma sai ya wanke shi har ruwa ya kai ko'ina.
Na'am.
Ya zama na mutum ya wanke shi, ba a ce ga gwargwadon ruwan da za ka zuba ba, almuhimmu ya zamanto cewa ka yi ƙoƙari ruwa ya isa ko'ina.
Na'am.
Sai kuma ɓangare na uku, shi ma sai mutum ya zuba ruwa ya wanke shi ya cuccuɗa, ya zama na ruwa ya isa ko'ina.
Mm. Mm.
Idan mutum ya yi haka, to ya gama wanka kenan.
To sai dai ƙila tambayar da za mu so mu yi kan shi wannan zuba ruwa ɗin. Zai yiwu misali lokacin da mutum ya ɗauki kofi ko kuma ya ɗebo ruwa haka ya zuba a ka. Shin zubawan nan shi kenan ya wadata sai ya ci cuɗa, ko yana zubawa ne yana wankewa, yana zubawa yana wankewa misali?
Wannan ya rage. Almuhimmu abin da ake so ruwa ya isa ko'ina.
Na'am. Na'am.
Sawa'un zai fara zubawa ne in ya zuba ya cuccuɗa, ko kuma a'a yana zubawa yana cuccuɗawa.
Mm. Na'am.
Almuhimmu ruwa, ta'mimul jasadi bil ma.
Mm. Na'am.
Ya zama na ruwa ya kai ko'ina an cuɗa shi, shine abin da ake buƙata.
Na'am. Na'am.
To sannan wajen yin wannan wankin mun faɗi cewa za a kasa jiki kashi uku.
Mm. Haka.
Na farko kai, wuya yana cikinsa.
Mm. Kai da wuya.
Na biyu ɓarin hagu a ɓarin dama, na uku kuma ɓarin hagu.
Ɓarin dama, ɓarin hagu.
To wannan yanayin aka ce mutum ya yi ko?
Na'am.
To amma ana so mutum idan ya zo wanke kai ɗin nan, kaga wuya ita ce boda ta gaba ta kashin farko kenan.
Mm. Haka.
To ana son ya ɗan shiga wajen ƙirji, ya yi ƙasa-ƙasa, ya zamanto cewa idan ya zo wanke ɓangaren dama sai ya ɗan shiga wuya kaɗan, ko ba haka ba, kuma sai ya ɗan shiga ɓangaren hagu kaɗan.
Mm. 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 Haka. Mm. Hagu. Mm.
Haka nan in ya zo wanke ɓangaren hagu sai ya ɗan shiga sama can wajen wuya daban, kuma sai ya ɗan shiga ɓangaren dama daban.
Mm. Haka. Haka.
Menene dalilin haka? Dan mutum ya tabbata duk inda ya kamata ruwa ya kai ya kai.
Ya kai. Na'am.
Wannan shine ake ce masa wanka tartibi, al-ghuslu tartibi, wanka na jere kenan za mu ce ko wanka wanda ake jeranta shi a yi yawa, ko ba haka ba ne?
Mm. Na'am. Mhm. Mhm. Jerantacce kenan. Jerantacce. Na'am.
To wannan shine. To shi kuma al-ghuslul irtimasi yadda ake yin sa shine ana so mutum karo guda, lokaci guda ya zamanto gaba ɗaya jikinsa yana cikin ruwa.
Mm. Na'am.
Misali ƙaddara ba a cikin ainihin ba banɗaki za a shiga a ɗau abin bokiti ko kuma shaya ko yawwa mutum ya je kogi ne, kududdufi ne, wani yawwa, ko dai a guri dai ruwa da ya taru yawwa.
Mm. Kamar dai tafki ko kududdufi, yau ko swimming pool, kwamin wanka haka.
To idan ya je zai yi wankan nan a nan gurin, wannan ya rage ina sa tsalle ya dira, a'a hankali ya tattaka, ba a faɗi yadda za ka shiga ruwan nan ba.
Na'am. Mm. Mhm.
Almuhimmu abin da ake so ka yi shine lokaci guda ko ma ta yaya ka shiga ruwan nan ya zama na to ka nutsar da jikinka gaba ɗaya lokaci guda a cikin ruwa, yanda ruwa ya shafe ya kai ko'ina, ya taɓa ko'ina a jikinka a lokaci guda a cikin ruwa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Idan ka fito wanka ya yi.
Mm.
Wannan shi ake ce masa al-ghuslul irtimasi, wanka na nutso kenan, wanda mutum zai nutse a cikin ruwa shine irtimas ai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutum ya nutse a cikin ruwa ko shine irtimas.
Mm. Mm.
To wannan kashi na biyu kenan na wanka ɗin. Don haka duk wanda mutum ya yi, ya yi. Na,
To kamar shi taban har yanzu dai muna cikin shi ɓangaren wanka ɗin.
na,
Kamar yadda za mu so shi kamar zuba ruwan kan shi wanka ɗin.
na,
Misali sau guda ne za mu wanke ko sau biyu ko sau uku ko sau huɗu shi wuya ɗin da ka ɗin ko kuma ɓangaren dama ɗin ko tsagi na uku ɗin ɓangaren hagu. Shin sau ɗaya za mu zuba ruwan ko sau biyu ko sau uku?
na. To shi wanka a nan ya bambanta da alwala.
Na'am.
Alwala mun yi bayani muka ce wanki na farko wajibi ne idan ruwa ya isa ko'ina fa ni'ima.
Mm. Wajibi ne. Khalas. Na'am.
Wanki na biyu mustahab ne, amma wanki na uku babu shi a makarantar Ahlul Baiti.
Na'am.
To amma a nan abin da ainihin malamai suka fi ƙarfafawa a kansa shine fa shi ainihin wankan nan ba wani magana za ka zuba ruwa iyayen da ya kai ka wanke jiki, ruwa ya kai ko'ina shine almuhimmu.
Mm. Mm.
Don haka ba sa maganar cewa wanki na ɗaya, wanki na biyu, wanki na tana iya wani janibi, amma ina son mu tsaye da mutane akan ainihin wannan ainihin yadda yake a ainihin bisa fatawa ta Sayyid Qa'id.
Mhm. Na'am.
Almuhimmu abin da ake magana shine mutum ya wanke gaban nan kashi uku. In muka ce gaba nan muna nufin wannan kasa jiki uku da muka yi.
Mm. Uku ɗin. Na'am. Kashi na farko, na biyu da na uku.
Gaba farko kai da wuya, na biyu yauwa. Almuhimmin mutum ya wanke ruwa ya kai ko'ina shine abin da ake nufi a nan.
Na'am. To alhamdulillah.
Na'am.
Tambaya ta biyu da za mu so mu shiga algafta malam, idan mutum yana cikin yin wanka sai lalura ta kama shi ta yin bawali ko kuma bayan gida.
Na'am. Na'am.
Shin zai ƙarasa wankan ne ko kuma zai faro daga farko? Wato lokacin da yake cikin wankan, misali mu ɗauka ya wanke ka da wuya, gaba farko ya wanke ta.
Na'am.
To lokacin da ya gama wannan wankewa sai wannan lalura ta same shi, ya bawali ko kuma bayan gida.
Na'am.
To lokacin da ya wanke wannan abin nan ɗin, to idan ya zo wanka, shin zai ɗora daga inda ya tsaya ko zai sake daga farko ne?
Na'am. To a nan Za mu ga cewa a nan da fatuwar Sayyid Qa'id da fatuwar Imam Khomeini a nan ma babu wani ainihin bambanci.
Na'am. Na'am.
Wato ƙoƙarin da za mu ringa yi shine in muka zo guraren da duk idan har hankalinmu yana kai wani abu bai janye mana hankali ba, za mu yi ƙoƙarin mu nuni idan da saɓani dangane da fatawar Imam Khomeini, saboda na san wala Allah akwai waɗanda sun daɗe tun Imam Khomeini yana da rai wala Allah suke ainihin taƙalidi da shi.
Shigewa. Na'am. Suke yi da Imam. Mm. Mm. Mm.
To don haka za mu ringa ishara akan wannan abun.
Na'am.
To a nan ma alhamdulillahi babu wani ainihin saɓani.
Na'am.
Shine cewa yayin da mutum yake yin wanka, saboda ana akwai magana kusan kashi uku. Shin yayin da mutum yake yin wanka na wanka na tsarki, to sai yana cikin wanka na tsarki ɗin nan sai ya bawali ko sai ya gayaɗi bai gama wankan ba.
Na'am. Na'am. Mm.
To akwai fatawar da wasu a fatawar wasu wanda suka tafi akan cewa ai a sannan wanka ya lalace, da haka ya sta'aniful gusla.
Mm. Mm. To su waɗancan muna iya aje magana su a gefe yawa.
Yauwa, za mu ajiye su. Amma abin da muke so mai nuni nan na fatawar Sayyid Qa'id shine Sayyid Qa'id abin da yake faɗa a nan shine idan mutum yana cikin wanka sai ya bawalin nan ko sai ya yi gayaɗi ko ma wani hadasi asghar ya same shi a nan, to wanka bai lalace ba.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Yukmil yutimmul ghusl, zai ƙarasa wankan nasa din, ko ba haka ba ne?
Na'am. Mhm. Mhm. Haka.
Ba wajibi ba ne ya ce sai ya koma ya sake wanka daga farko, amma in yayi ba laifi, wannan yin kansa ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Domin muka ce ba wajibi ba ne, muna nufin za ka iya kammala wankanka.
Na'am.
Amma akwai kuma bambanci. In muka ce zai iya kammala wankansa ba wajibi ba ne sai ya sake daga farko, to fa akwai hukuncinsa daban in ya kammala ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Idan kuma ya sake da farko akwai hukuncinsa daban, ko ba haka ba?
Haka. Haka.
Don haka zai iya ci gaba ya kammala wankansa, amma wannan wankan bai isar masa daga alwala ba.
Mm. Na'am. Haka.
Wato wannan yana shine ma ya kamata mu ƙara ishara cewa a makarantar Ahlul Baiti wannan wanka da muka faɗa, sawa'un irtimasi ne ko kuma tartibi, idan kai to ba sai ka yi alwala ba kuma.
Na'am. Mm. Mm. Idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba su kama ka ba.
Yauwa, in dai mutum ya yi wankansa lafiya, a cikin wankan kafin ya gama bai yi wani hadasi kari ƙarami ba, to yana kammala wankansa zai je ya yi sallah da sauran ayyukan da aka sharɗanta alwala.
Mm. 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 Na'am. Ake yi da alwala. Na'am.
Wato tafi da alwalarka ne wankan, ko ba haka ba?
Na'am. Mm.
Akwai tafi da gidanka ko?
Haka. Mm.
To shi wannan wankan tafi da alwalarka ne.
Na'am.
Wannan haka yake a makarantar Ahlul Baiti gaba ɗaya.
Mm.
In dai wanka ne na wannan wankan da muka faɗa, ko da yake akwai ainihin sauran bayanai da in mun zo za mu yi gaba daga cikin wannan wankan tsarki ɗin, wane wanka ne yake isarwa ba sai an yi alwala ba?
Na'am. Mm. Mm.
To a taƙaice misali, idan misali kaddara janaba ce ta samu mutum, to in yi wannan wanka ɗin to zai zamanto cewa ba sai ya yi alwala ba.
Mm. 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 Mm.
To shine muke magana a nan, idan yana cikin yin wanka sai bawali ko gayaɗi ko wani abu hutu misali ya samu mutum, a nan me zai iya kammala wankansa.
Na'am. Na'am. Mm. Haka.
Amma in ya kammala idan zai sallah sai ya yi alwala.
Gaskiya ne.
Amma idan kuma ya koma ya koma, ba a ce masa wajibi fa ya koma ya sake wanka da farko ba.
Na'am.
Amma idan ya koma ya sake wanka daga farko, to me zai faru?
Mm.
Zai iya kammala. Idan wankan janaba ne to zai zamanto cewa zai iya yin sallah da shi ba sai ya yi alwala ba.
Mm.
Har ma ana cewa ma ba a ma shara'anta ka yi alwalan ba.
Mm.
In ka yi alwalan ma kaman bayan wanka da kuma kai wata alwala da nufin kai, to kaman ka yi wani abu ne da ba a ce ka yi ba.
Haka.
Illa iyaka sai dai kuma nurun ala nurun wala Allah da wani manufa daban, amma ba dan cewa ba mutum ba shi da alwala ba.
Mm. Haka. Mutum bai da alwala. Na'am.
Na'am.
To algatu malam, za mu so mu matsa gaba cewa kan shi waɗannan wanka ɗin.
Na'am.
To waɗannan abubuwa ne suke sanyawa a yi wanka ɗin?
Na'am. To
Tunda kamar yadda aka bayani cewa sai wani abu ya faru wankan ke abin nan ke yiwuwa. To waɗannan abubuwa ne ke sanya a yi shi wannan wanka ɗin?
na'am. To shi dai wanka akwai abubuwan da suke sanyawa a yi wanka waɗanda ake ce musu Mujibatul ghusl, abubuwan da suke wajabta wanka ko kuma abubuwan da suke sawa a yi wanka.
Na'am. Na'am. Haka.
Domin shi wankan idan mun faɗi haka akan alwala, muka ce in ka kalli alwala akan kanta ita ba wajiba ba ce.
Haka.
Amma yaushe alwala za ta zama wajiba? Idan lokacin sallah ya kaga wajibi mutum ya sallah.
Haka.
To sallan nan kuma ba za a yi ta ba wajibi sai an yi alwala sannan sallah za ta inganta.
Mm. Haka.
To haka shi ma wanka akwai abubuwan da suke sawa mutum dole wanka ya hau kansa yayin da aikin da ya zamanto sai da tsarki za a yi ya zo, to dole sai ya yi wanka.
Mm.
Daga cikin abubuwan da suke wajabta wa mutum ya yi wanka shine na farko akwai janaba,
Na'am.
na biyu akwai haila, al'ada kenan ta mata, kuma akwai jinin haila kenan, akwai kuma jinin istihada, wato jinin cuta, Hausawa sukan faɗi haka.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mhm. Mhm. Rashin lafiya.
Na'am, ko jinin rashin lafiya haka Hausawa sukan faɗa.
Mm.
Za mu zo kansu wala Allah idan Allah ya kai mu za mu bambance menene tsakanin haila, menene kuma tsakanin menene ainihin nifasi da kuma hukunce-hukuncen ainihin na'am, ga nifasi kamar yadda kuka faɗa biki.
Mm. Mm. Biki kenan. Mm. Mm.
Shi ma idan mace ainihin ta yi biki, jinin biki ya zo, to wanka ya kama ta.
Mm. Ta haihu kenan.
Na'am.
Mm.
Sannan kuma masul mayyit shine mun muna ta faɗan wannan cewa idan mutum ya taɓa mamaci to wajibi sai ya yi wanka.
Mm. Mm.
Za mu zo kansa mun ta maimaitawa wani lokaci ne in an taɓa jikin mamaci sai an yi wanka.
Haka. Mm. Haka.
Sannan kuma da yi wa mamacin wanka.
Haka.
Wato nan ya mutu, wanda ya taɓa shi zai yi wanka shi akan kansa.
Mm. Mm.
Sannan kuma shi ma mamacin sai an masa wanka ko?
Mm. Haka.
Yau wato da wankan mamaci, da wankan taɓa mamaci, da yi wa mamaci wanka.
Yawwa. Mm. Na'am.
Waɗannan abubuwa guda shida kenan muka faɗa.
Mm. Mm.
To wasu malamai akan ƙara na kashi na bakwai.
Mm.
Menene na bakwai? Shine shi akan kansa ba wanka ba wajibi in ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan bai samu mutum ba, to ba wanka bai waje ba a kansa ba.
Mm. Mm.
Amma da zai ɗaukan ma kansa ya nazir ko ya yi yamin ko ya yi ahd, waɗannan duk hukunce-hukunce ne na fiƙihu.
Mm. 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 Mm.
Su ma idan Allah ya kai mu, idan mutum ya nazir wato bakance, ko ya ahad alƙawari, ko ya yamin rantsuwa, yake cewa idan misali ɗan misali kaɗan, ya ce na yi wa Allah bakance idan Allah ya biya mun buƙata ta kaza, ko ba haka ba, zan yi wankan juma'a in tafi masallacin juma'a ko?
Mm. Alƙawali, bakance, rantsuwa. Mm. Mm. Haka. Mm. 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 Mm.
To kaga yanzu wannan wankan na juma'a idan Allah ya biya masa buƙatan nan tasa, to ya zama masa wajibi sai yayi saboda yayi bakance.
Mm. Mm. Haka.
Akwai kuma ahd, alƙawari, mutum ya ce na yi wa Allah alƙawarin zan yi kaza, ko ba haka ba ne, shi ma wannan zai yi wanka, to wannan wankan ya zama masa wajibi.
Mm. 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 Haka.
Shi ma rantsuwa akwai duk wannan akwai sigar da ake yin su.
Mm.
Insha Allahu babuka ne daban-daban a fiƙihu, idan da rai da lafiya Allah ya ara mana rayuwar, to insha Allahu su ma za mu tattauna a kansu.
Mm. Mm. To.
Taƙaice waɗannan su ne guda abubuwa guda shida.
Mm.
In muka ƙara da wannan abubuwan da muka faɗa kaga bakwai kenan.
Mm.
Su ne abubuwan da suke wajabta wanka.
Na'am.
Na.
To Allah gata malam, tambaya ta gaba ita ce kamar kila zai yiwu da wuya shi a ce namiji irin waɗannan abubuwan su same shi. Amma idan muka ɗauka kamar mata ko alayata halin mu ce idan mutum wanka sama da ɗaya kama shi, shin zai iya yiwuwa ya yi ɗayan ko dole sai ya yi misali ya yi guda ya gama sannan ya zo ɗora guda? Ka fahimci tambayi?
Na. Na.
Wato misali yanzu wankan janaba da haida ƙila da biki ya kama mutum, ga wankan alƙawali misali, eh?
Na. Na.
Ga na rantsuwa, irin dai mu ɗauka waɗannan wankan duka guda shida ko biyu ko uku ko huɗu daga cikinsu ya kama mutum.
Na. Na. Na.
To shin za ka yi ɗaya bayan ɗaya ne ko ɗaya na wadataswa da niyyar dukansu?
Na. To kaga kamar yadda kuka faɗa shine ainihin idan muka kalli waɗannan nau'o'i na wanka, za mu ga akwai wankan da ya keɓanci mata ne.
Na'am.
Kaga musamman guda uku ɗin can, akwai wankan haila, akwai wankan istihada, akwai kuma na nifasi.
Na'am.
Kaga waɗannan wanka guda uku abadan mata maza ba su da shi.
Mm. Haka.
Abu wanka ne da yake banci ainihin mata. Amma idan muka kalli sauran guda uku ɗin, kamar wankan janaba, ko kaga kamar wankan taɓa mamaci, kaga waɗannan ko wanka na bakance ko na zurku da sauransu, kaga waɗannan wanka ne da sun shafi namiji da mace.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Da mace.
Wato kamar nau'in wankan da mace za ta yi ya fi na namiji yawa.
Mm. Mm.
Ita waɗannan wanka da muka faɗa kashi shida ko bakwai gaba ɗaya yana iya samun mace, ko ba haka ba?
Eh. Duka yana eh. Eh.
Yanzu muƙaddara cewa mace ce sai ta haihu, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm.
Da ta haihu kuma daman ta yi bakance za ta yi wanka, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm.
Bayan misali ta tsarkaka daga jinin biki, misali muƙaddara ba ta yi wanka ba, kuma sai ya zama na janaba ta kama ta, ko ba haka ba ne?
Mm. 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 Kaga biki ya haɗu da janaba.
Kaga biki da janaba da kuma ainihin bakance ko alkawari ko rantsuwa ya haɗu a kanta.
Ya haɗu da ita. Da bakance ko rantsuwa. Mm. Mm.
To a nan idan wankan nan wanka kala-kala kenan ya haɗu a kanta, yawa da istihaza misali, ko ya haɗe da haila ɗinta misali, bayan da ta fita daga ainihin biki ɗin ta gama, wala Allah misali wani fasila dai ya zo ko dai mai daidai faru dai, fardul mahal laysa bi mahal, ko ba haka ba ne?
Sannan kuma ƙila ma biƙin ya haɗe da istihada ko nifasi. Na'am, haida. Mm. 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 Haka. Mm.
To idan wanka ɗin nan ya haɗu kala-kala, haka nan ɓangaren namiji ma za mu iya kalla.
Mm. Mm.
Namiji ainihin janaba ta kama shi, sannan kuma ya yi bakance ko alkawari ko rantsuwa zai yi wanka, ko ba haka, kuma ko ya taɓa mamaci, kaga muna ƙaddara ainihin wanka kashi uku ya kama shi.
Mm. Mhm. Ko taɓa mamaci. Mm. Haka.
To a sannan abin da ake faɗa shine idan dai cewa wanka kala-kala ya kama mutum, to kawai zai yi niyyar, idan ya yi niyyar guda ɗaya, in dai ya yi niyyar wanka guda ɗaya, to shi kenan sai ya wankan nan gaba ɗaya, ya wanka ƙwaya ɗaya.
Mm.
Idan ya wato zai yi niyyar gaba ɗaya wanka ɗin nan, nau'o'in wankan nan gaba ɗaya, sai ya ƙwaya ɗaya.
Na'am. Mm.
Ba a ce sai ya yi wankan janaba ba sannan sai ya zo ya wankan ainihin bakance, sai ya wankan taɓa mamaci. A'a, wanka kala kala ya haɗu. Haka ita ma mace, idan aka yi niyyar su gaba ɗaya, aka ƙudurci cewa an yi niyyar yin waɗannan wankan nau'o'i na wanka gaba ɗaya, to a sannan wanka ƙwaya ɗaya ya isar a kan sauran nau'o'i ɗin na wanka da suka kama mutum.
Mm. Mm. Na'am.
Don haka ba wai sai ya yi kowanne ya bi shi ɗaiɗai ya yi masa wankansa ba.
Na'am. A to tambaya ta gaba lagata malam, za mu so jin cewa idan wanka ya kama mutum, amma sai bayan ya yi sallah sai yake kokon cewa shin ya yi wannan wankan koko bai yi ba, to a nan menene hukuncin sallar shi?
To a nan idan ya zamanto cewa ainihin mutum ya riga ya san cewa fa yana da wanka ya kama shi, ko ma ta wane ɓangare ne, muƙaddara janaba ko kuma ya taɓa mamaci.
Na'am. Mm. Mm. Haka.
To amma bayan ya zo ya yi sallah sai yake tunanin wai kuwa da ya yi sallah, da ya yi sallah na ɗin nan, kafin ya yi sallah ku anya ya yi wanka, ya kasa ganowa ya yi wanka ko bai ba.
Mm. Mm.
To a nan a ƙa'ida kaga babu wanka kenan, tunda ainihin yana da yaƙinin cewa yana da menene wanka ya kama shi, kuma yanzu ya zo yana shakkun ya yi wanka ko bai wanka ba, sai ya gina a kan yaƙinin nan da yake da shi na ainihin wanka ya kama shi, yanzu kuma me ya wajaba a kansa?
Mm. Wanka. Eh. Na'am.
Sai ya wanka.
Na'am.
Amma sai aka ce sallan nan da ya yi ta yi, ba sai ya sake ta ba.
Mm. Mm.
Wannan haka yake a fatawar Imam Khomeini da kuma fatawar Sayyid Qa'id.
Na'am.
Wato a ƙa'ida wankan kenan, tunda yana da yaƙinin wanka ya kama shi, amma ba shi da yaƙinin ya yi wankan, ko ba haka ba?
Na'am. Mm.
To kaga kenan wanka ba zai yiwu da kokwanto ba.
Mm.
Kamar yadda yake da yaƙinin wanka ya kama shi, wankan nan ba zai sauka daga kansa ba sai ya yi yaƙinin ya yi shi, ko ba haka ba?
Mm. Haka.
Shine abin da a ainihin a fiƙihu ake ce masa ashughlul yaqini yastad'il faragal yaqini.
Mm. Na'am.
In dai kana da yaƙinin wani aiki ya kama ka, To aikin nan ba zai sauka ba daga kanka har sai ka yi yaƙinin cewa ka aikata.
Na'am.
To a nan kaga bisa yaƙini bai wanka ba kenan in aka yi ainihin amfani da yaƙinin sanada.
Haka. Na'am.
Amma sallah tun da ya riga ya yi, sai aka ce to wannan sallah ba wajibi ne sai ya sake ta ba.
Mm.
Amma wanka sai ya yi shi, kuma duk wani abu da zai ya zamanto cewa sai an yi wanka ya halatta a yi shi, to bai halatta ya aikata ba sai ya yi wanka.
Mm. Haka.
Na'am.
Mm. To alhamdulillah. Algatu malam, daga cikin abubuwan da muka ji waɗanda suke sanya a yi wanka ko suke sabbaba wanka, daga cikin abubuwan da muka kawo akwai janaba.
Na'am.
To za mu so jin mu ji ita janaba ɗin nan menene yake sabbaba wannan janaba ɗin?
Na'am.
Mm.
To shi ne abin da muka faɗa guda kimanin shida ko bakwai, ko mu ce ma bakwai ɗin kawai.
Na'am. Mm.
To mun faɗi abu na farko shine janaba, aljanaba. Wato daga abubuwan da suke wajabta wa mutum ya yi wanka, abu na farko shine janaba.
Na'am. Na'am.
Ita kuma janaba ɗin nan ɗayan biyu ce. Ɗayan biyu ne, duk idan ɗayan biyu ya tabbata to mutum ya zama yana da janaba kenan.
Mm. Na'am.
Abu na farko shine abin da ake ce masa wato abubuwan da suke sanya janaba ɗin nan su ne ake can mun ce mujibatul ghusl, abubuwan da suke wajabta wanka.
Na'am.
Muka ce na farko menene?
Mm.
Janaba. To ita janaba ɗin nan ita ma akwai mujibatul janaba, abubuwan da suke wajabta ko kuma abubuwan da suke sa mutum ya zama ya yi janaba.
Na'am. Mm.
Na farko shine wato ainihin jima'i, wato mutum ya yi jima'i.
Na'am. Na'am.
Wannan jima'i ɗin ne ta gaba ne ko ta baya.
Na'am.
Wannan dai kalma dai na san dai ita ake amfani da ita ko?
Haka. Na'am.
Yauwa. To in dai mutuƙar mutum ya shigar da ainihin hashafarsa, ko ba haka ba ne, a cikin farji na mace ko kuma a bayanta ne, a dubura.
Na'am. Mm. Mm. A dubura. Mm.
Ba wai muna son mu ce ya halatta a yi wannan, a'a, yanzu ba maganar halatta, ba halaccin ina mutum zai je ya yi jima'i muke magana ba.
Mm. Mm. Ba halasci da haramci ake ma. Na'am. Eh.
A'a, muna magana cewa mujarradin mutum ya shigar da hashafarsa, sawa'un ajalla kuma la sami lahu zina ya je yayi, wal iyadu billah, na halal ɗinsa ne ya je yayi yadda ya kamata yayi, yadda bai kamata ba, matuƙar hashafan nan ta ɓuya a cikin gabanta ko kuma a duburarta, to wannan ko da ya yi inzali, wato ko da mani ya fita ko maniyi bai fita ba, wannan ya zamanto janaba ta kama shi kenan.
Mm. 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 Mm.
Wannan shine abu na farko kenan, ko ba haka ba ne?
Haka.
Shine hashafa, a yi jima'i hashafa ta ɓuya.
Mm.
In ta ɓuya to wannan ya zamanto an samu janaba, mutum ya zama yana da janaba kenan, don haka dole sai ya yi wanka.
Mm. Na'am.
Sannan abu na farko shi kuma abu na biyu, kun ga na farko mun ce ɓoyuwar hashafa, sawa'un an yi maniyi ko ba a yi maniyi ba.
Na biyu. Mm. Mm. Mm.
Na biyu kuma shine fitar maniyi, sawa'un jima'i akai ko ba jima'i akai ba, ko ba haka ba.
Na'am. Haka.
Wato ma dama maniyi ya fito wa mutum ta hanyar jima'i ne, ta wata hanya ce daban, mutum bacci yake idansa biyu, da gangan ne, ya sani bai sani ba, mafarki yayi, ko ma dai ta yaya, in dai maniyi ya fito daga mutum, to wannan wanda maniyin ya fito masa ya zama mujinib kenan, ko kuma junub, ko ba haka ba, ya zama yana da janaba kenan, kuma ya wajaba a gare shi ya yi wanka yayin da zai aikata wani aiki da an sharɗanta tsarki kafin a yi shi.
Mm. Mm. Haka.
Wannan kenan ainihin abubuwa guda biyu da muka faɗa, in ɗaya daga ciki ya tabbata, janaba ta faru.
Na'am. Mm.
Na farko ɓoyuwar hashafa, sawa'un an yi mani ya fita ko bai fita ba.
Mm. Mm.
Na biyu kuma fitar mani ɗin ko ta wani hali, shine janaba ta kama mutum.
Haka. Mm.
To wani lokacin kuma ainihin to shikenan bari mu ƙyale irin wannan ɗin.
Mm.
Amma abin da ake magana, akwai wani lokacin za ka ga cewa idan da mutum sha'awa za ta kama shi, Sai ainihin maniyyi ya motsa daga ainihin asalin inda yake, sai ya zo marar mutum misali, ko kuma yana cikin bututu amma shi bai fito waje ba, to wannan bai janaba ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Abin da ake nufi da fitar mani shine maniyyi ya fito waje.
Mm. Na'am.
Shine ake kaddara da za mu kaddara cewa ga wata magidanciya sun yi kwanciyar aure da mijinta misali, sai ya zama na maniyyinsa ya shiga jikinta.
Mm. Mm. Na'am.
To bayan ta yi wanka sai maniyyin ya fito, kaga ba nata ba ne, nasa ne.
Mm. Mm. Mm.
To in dai nasa ɗin ne, to a nan wankanta ya yi, amma ita najasa ce a jikinta, sai ta wanke.
Na'am. Mm. Haka.
To wannan a taƙaice kenan kaga yadda janaba take samuwa.
Mm.
Na'am.
To a karmakalla, za mu so mu ji waɗanne abubuwa ne suka haramta ga shi wanda janaba ɗin nan ta kama. Wanne abubuwa ne suka haramta ya aikata shi mai janaba ɗin?
Na'am.
Mm.
To idan har masu kallon wannan shirin ba su manta ba, mun yi kusan irin wannan dangane da wato ainihin alwala.
Na'am.
Muka ce, amma shi sigar yadda muka kawo abin shine me isa ake yin alwala, ko ba haka ba ne?
Mm. Haka.
To shi ma yanzu ainihin wannan wankan janaba ɗin me isa ake yinsa, ko kuma waɗanne abubuwa ne suka haramta ga mai janaba ya aikata?
Mm. Haka.
Wato in muka juya magana sai mu ce wato saboda me ake yin wankan janaba, ko ba haka ba ne?
Mm. Haka. Mm.
To idan muka kalli wanka sai mu ga wanka sharaɗi ne
Mm.
na aikata wasu ayyuka. Wani lokacin kamar yadda muka faɗa a baya, wani lokacin yin wanka sharaɗi ne na inganci na wasu ayyuka.
Mm. Na'am.
Sannan wani lokacin yin wanka ainihin sharaɗi ne na halaccin yin wasu ayyuka.
Mm. Haka.
Wani lokacin shi kuma wanka ainihin yana ɗauke karhanci na wasu abubuwa.
Mm. Haka.
Wato akwai wasu ayyuka da aka ce idan mutum wanka ya kama shi ya aikata waɗannan, wato idan mutum janaba ta kama shi, to makaruhi ne a kansa ya aikata waɗannan ayyuka.
Na'am.
To abu na farko shine cewa wanka ainihin sharaɗi ne na ingancin sallah.
Mm.
Kamar ya sharaɗi na ingancin sallah shine mun faɗa a ɓangaren alwala, mutum zai iya zuwa ya yi sallah ba da alwala ba, ko? To haka nan in wanka ya kama mutum zai iya zuwa ya yi sallah ba da wanka ba, janaba ta kama mutum amma bai wanka bai je ya sallah, amma sallan nan da ita da babu duk ɗaya ne, ɓatacciya ce, domin Allah sallar da yake buƙata sallar da aka yi ta da alwala.
Mm. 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 Haka.
Akwai kuma ayyukan da wannan kenan ta ɓangaren wanka ko?
Na'am.
Don haka ta ɓangaren sallah, wanka sharaɗi ne na ingancin sallah, kowace irin sallah ce, sawa'un sallan nan ta farilla ce ko ta nafila ce, banda sallar janaba, sallar gawa, sallar jana'iza, banda sallar jana'iza.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan haka nan ɓangarorin sallah kamar sujjada idan an manta, ko tashahhud idan an manta, shi ma in za a rama dole ne sai da wanka.
Mm. Na'am. Mm.
In misali da mutum zai idar da sallah sai janaba ta kama shi, to ba zai rama sujjadan nan ba ko ya rama ainihin wannan tashahhud ɗin, sai ko kuma salatul ihtiyat wacce za mu faɗe ta a nan gaba idan Allah ya nuna mana, to ita ma ba zai yi ba sai in ya kasance ya yi wanka.
Mm. Da ya manta. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To sannan kuma haka nan akwai abu na biyu, shi ma ɗawafi.
Na'am. Mm.
Alwala ɗin, a wanka ɗin nan sharaɗi ne na ingancin ɗawafi.
Na'am.
Mun faɗe shi a baya.
Mm.
Mun ce duk ɗawafin da yake juzu'i ne na hajji ko juzu'i ne na umara, sawa'un hajjin nan ko umaran nan na wajibai ne, na wajibi ne ko kuma ba na wajibi ba, in dai juzu'i ne na cikinsu, to wajibi ne a yi wanka.
Na'am. Na'am.
To a nan ne magana take zuwa. Yanzu za mu faɗa a nan gaba, shine daga cikin ainihin abin da aka haramta wa mai janaba shine shiga cikin masjidul haram.
Mm. Na'am.
Masallacin Maka ko kuma Almasjidun Nabawi, ko ya shiga masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sannan shi masallacin Annabi in muka kalla tudu biyu yake ci. Na farko matsayinsa shi masallaci, sannan harami ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, makwancinsa.
Haka. Sallallahu alaihi wa
Shi kansa makwancin Annabi za mu faɗa bai halatta a shige shi da janaba ba.
Da janaba.
To kaga tunda idan mun ce yanzu ga wani ɗawafi wanda ba ɓangare ne na hajji ba, ba ɓangare ne na umara ba, kawai dai ɗawafi ne mutum ya je ya shiga zai yi.
Na'am.
To idan mun ce ba wajibi, misali muƙaddara zai iya yi da janaba, to shi kuma shiga haramin shi kansa da janaba haramun ne.
Haka.
Kaga kenan bittaba ɗawafi ba zai yiwu ba kenan matuƙar mutum yana da janaba, kowane irin ɗawafi. Wato ashe in muka tattare magana muna iya cewa ɗawafi kowane iri ne ba zai yiwu ba, saboda mai mujarradin a shiga ainihin haramin Allah da janaba haramun ne.
Na'am.
Sannan abu na gaba akwai ainihin yin azumi.
Na'am.
Azumi na watan Ramadan da kuma ramuwar azumi na watan Ramadan.
Na'am. Na'am.
Mutuƙar mutum yana da janaba to yana sane, kuma idan har yana sane to yawa yi gari da janaba bai wanka ba har alfijir ya keto masa, to wannan azumin nasa ɓatacce ne.
Na'am. Na'am.
Magana za ta zo, shin da azumin ya ɓace zai kafara ba zai kafara ba, wannan za ta zo a azumi.
Na'am.
Amma a makarantar Ahlul Baiti, a wannan fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, azumi mai azumi bai halatta ba yana da janaba ya kwana da janaban na har alfijir ya keto masa ba tare da ya yi wanka ba.
Na'am. Na'am.
Idan ya yi haka da ganganci azumin nan nasa ya ɓaci.
Na'am. Haka.
Amma idan bisa ainihin sannan kuma yake sannan koma da mantuwa ne.
Na'am.
Wannan fatawar Imam Khomeini kenan.
Na'am.
Fatawar Imam Khomeini shine mutum ko da bisa mantuwa idan ya wayi gari ainihin da janaba yana azumi, to azumin nan nasa ya lalace.
Lalace.
Don haka dole ne sai ya yi menene, sai ya bai halatta ba ya wayi gari bacin ga sabo da ya yi, sannan azumin nasa menene, azumi ya lalace.
Haka.
Tana iya yiwa a zo a ce zai kafara, tana iya yiwa kuma a ce ba kafara, amma dai zai zo.
Ba zai yi ba. Na'am.
Zai zo nan gaba, ba za mu ainihin tsallaka abin da ba mu zo kansa ba.
Ba mu kai ba. Na'am.
Sannan baya ga ainihin azumi ɗin nan, azumi na watan Ramadana kenan, haka nan ramuwa azumin idan misali mace kamar mata da sukan yi al'ada a watan Ramadana, kaga bayan azumi ai za su rama azumi.
Na'am. Haka.
To wannan ramuwar azumin na watan Ramadan, ba mu faɗi wani azumin ba, watan Ramadana kawai muke faɗa.
Haka. Na'am.
Azumin watan Ramadana ko ramuwar azumin watan Ramadan a cikin watan Ramadan ɗin, ko kuma watan Ramadan.
Wato ko shi azumin da kanshi a cikin watan Ramadan ko kuma ramuwar azumin watan Ramadan bayan Ramadan.
Wato azumin watan Ramadan ne mutum wata larura ta sa bai ba, sai bayan watan Ramadana ya fita zai rama wannan azumin.
Na'am. Haka.
To ma dama wannan azumin ramuwa ne na watan Ramadan, to wajibi ne ya zamanto cewa an yi wanka kafin alfijir ya keto.
Na'am. Na'am.
Idan ba haka ba to babu wannan azumin.
Na'am.
To amma sauran azumin muka ba matsala. Misali idan azumi ne na nafila, mutum ya wayi gari da janaba, ba wata matsala.
Na'am. Da gangan ko ba da gangan ba.
Ko da ganga yana sane bai baya sane ba, to ainihin ba wata matsala.
Na'am.
Hakan nan idan azumi ne kamar na ainihin nazir ne mutum ya yi, mun faɗi me nazir, mutum ya ce idan Allah ya sa ɗansa ya samu lafiya daga rashin lafiyan nan da yake, to mutum ya ce to zai yi azumi.
Na'am. Na'am. Bakance. Na'am. Na'am.
To wannan azumin kaga azumin bakance kenan, duk da wajibi ne, to amma ba ainihin ba matsala idan an waye gari da janaba. Sai dai kamar yadda Imam Khomeini yake faɗa shine ainihin cewa mutum ya ihtiyadi kada ya zamanto cewa kuma ya ganganta yin Ainihin janaba kuma yayin azumin da rana.
Na'am. Mm. Na'am.
Misali, idan ta ganganci da gangan mutum ya yi janaba, to wannan azumin ba magana watan Ramadan muke ba, azumin da ba watan Ramadan ba, ba kuma ramuwar ba, wani azumi daban, ko ba haka ba ne, musamman azumi na wajibi.
Mm. Mm. Na mustahabbi. Mm. Na'am.
Don haka mutum ya ƙoƙari kada ainihin ya yi janaba bisa ganganci.
Na'am.
Ta ɓangaren abu na uku kenan.
Na'am.
Kaga kenan wanka zai zama sharaɗi ne na ingancin azumi, ko ba haka ba?
Azumi.
Sannan abu na gaba shine shi wanka
Mm.
sharaɗi ne na halaccin yin wasu ayyuka.
Haka.
Daga ciki shine ya haramta ga wanda yake yana da janaba ya taɓa rubutun Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka faɗa a alwala.
Mm. Na'am.
Don haka idan ya zamanto cewa mutum yana ainihin da janaba, to bai halatta ya taɓa rubutun ba.
Mm.
Mun faɗi rubutu, muka ce rubutu ko a ina ne.
Mm.
Mutuƙar wannan rubutun da sunan Ƙur'ani ake nufi, Ƙur'ani ne, Ƙur'ani ne.
Mm. Haka.
To wannan Ƙur'anin sawa'un a cikin Ƙur'anin ne ko a bango ko a wata takarda ko a wani ƙyalle ko a ina aka rubuta, mutuƙar Ƙur'ani ne, to ya haramta mutumin da yake da janaba ya taɓa ba tare da ya yi wanka ba.
Mm. Mm.
Sannan
To shi algata malam kan Alƙur'ani, to ɗaukar shi fa za ka iya ɗaukar shi, misali mu ɗauka Alƙur'ani a wajejen mu kan aje shi a wuri biyu, ko cikin gafaka da ake cewa, ko kuma shi kanshi Ƙur'anin kamar haka shi ne nan zahirin shi, za ka iya ɗaukar shi lokacin da mutum ke janaba, ko za ka in haka ɗin ba zai yi ba, to in dai yana cikin gafuka kuma za ka iya ɗaukar shi shi ma?
na'am. Na'am, shine abin da za mu faɗa ainihin nan gaba, shine cewa shi taɓa ainihin rubutun Alƙur'ani haramun ne.
Na'am. Na'am.
Amma taɓa gurin da ba rubutu shi kuma makruh ne.
Na'am. Na'am.
Makruhi ne. Hakanan shi ne abin da ake magana.
Mm.
Taɓa ainihin inda ba shi da rubutu ɗin makruh ne.
Mm. Mm.
To idan ya zamanto cewa akwai kuma hukunci na biyu yana zuwa.
Na'am.
Idan ya zamanto cewa mutum dan kuma ainihin rashin girmamawa ne yake, yana nufin cewa bari ya zo ya ɗau Ƙur'anin ma da janabas.
Mm.
Wato yana nufin rashin girmama Ƙur'ani, izgili yake nufi ya yi da Ƙur'ani, to wannan kuma haramun ne, hukuncinsa daban.
Izgili kenan. Mm. Mm. Haka.
Inda nufin izgili, amma haka nan ne taɓa gurin da babu rubutu makruhu ne.
Mm.
Amma taɓa rubutun shine muka faɗa aya ɗin, rubutu ɗin mutum taɓa gundarin rubutu sab ko a ina yake, ko a ina yake a taɓa shi babu tsarki ba a yi wanka ba, haramun ne.
Mm. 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 Gundarin rubutu dai. Na'am. Mm. Na'am.
Na'am. Na'am.
To Allah shiga ta malam, ban san ko ka kawo gaɓa ansa ba.
In za mu tafi hutu ne sai mu je mu dawo domin akwai ɗan ragowa.
Eh, za mu je za mu je shi hutun rabin lokaci.
Na'am. To ya yi kyau ƙwarai da gaske.
Na'am. Masu kallon mu da bibiyar wannan shiri, insha Allahu kamar da muka saba za mu tafi hutun gajeren lokaci,